To masu kallo, bayan wasu kwanaki na tunani da ruɗani, Amina ta sake haɗuwa da Fahad a harabar jami'a. Wannan karon bata zo da murmushi ba, ta zo da gaskiya. Amina ta ce, "Fahad, dole ne ka sani mutumin nan Kabir tsohon masoyina ne wanda ya ɓace shekaru 2 da suka wuce." Fahad ya yi shiru, ba don bai fahimta ba, sai don nauyin abin da ya ji. Bayan ɗan lokaci Fahad ya ce cikin nasuwa, "Amina, ina son ki, amma gaskiya ita ce ban kai matsayin da zan iya zuwa gaban iyayenki yanzu ba." Wannan magana ta rasa zuciyar Amina, ba zagi bane, ba kin so bane, gaskiya ce mai raɗaɗi. Amina ta sauke numfashi sannan ta ce, "Iyayena sun sani, Kabir ya riga ya zo ya musu magana. Sun ce kai ma idan da gaske kake, lokaci baya jira." A nan ne Fahad ya fahimci cewa ba soyayya kawai ake gwadawa ba, ana gwada rayuwa ma. Fahad yi alkawari da ba zai iya cikawa ba, ya miƙe a hankali ya ce, "Ina buƙatar lokaci, amma ban san ko lokaci yana tare da ni ba." Ya tafi yana barin Amina tsaye, zuciyarta cike da damuwa. Amina ta zauna ita kaɗai, a gefe ɗaya Kabir, shirye kusa da iyali, a gefe ɗaya kuma Fahad, zuciya amma babu iko. Lokaci ya fara ƙirga. Zaɓin Amina zai zo da sakamako. Shin Fahad zai sami mafita ko kuma zuciya za ta sha gaban al'ada? Sai ku biyo mu a shafi na gaba domin sanin me ya faru.